Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya, shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC. Mai zuwa muku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Amurka ta yi ƙarin haske kan kalaman shugaba Biden da ya yi dangane da takwaransa na Rasha, inda wasu ke ganin ya yi katobara. Shugaban Ukraine ya buƙaci gwamnatocin ƙasashen yamma da su tallafa masa da kayan yaƙi domin ya kare ƙasarsa. A Najeriya kuwa,
I declare Senator Abdullahi Adamu as the winner for the position of the national chairman.
Ƙarshen tika-tika-tik a ƙarshe dai Sanata Abdullahi Adamu ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Muna kuma ɗauke da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, inda za ku ji irin rawar da BBC ta taka a rayuwar wani matashi.
Ban ko da waya lokacin nan ta salula ta aro ta nika izo saƙon BBC. Sanadiyar BBC internet cafe ne hakwana. Eh, an ka bani albashi na 6,000, amma 5,000 nika yi suwa in sai unit na wata guda. In ma network ɗin birnin Kebbi bai da kyau, mota ne ka shiga in te Sokoto in ɗaya izin sako ga BBC, in koma shigowa mota in dawa ta birnin Kebbi.
To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Fadar White House ta shiriritar da maganar da shugaba Biden ya yi da wasu ke kallo a matsayin siɓil da baka, inda ya ce ba za a bar shugaba Putin na Rasha ya ci gaba da mulki ba. A lokacin da yake gabatar da jawabi kai tsaye ba tare da wata takarda ba a ƙarshen ziyararsa a Poland, shugaba Biden ya ambata cewa Putin ya dukufa ne da aikata tashin hankali tun daga farko, saboda haka ba za a bar shi ya ci gaba da mulki ba. Daga baya ne wani jami'in fadar gwamnatin Amurka ya fassara kalaman da ke cewa, ko kuma ya fassara kalaman da cewa shugaban ba yana nufin kawar da gwamnatin Putin ba ne, inda ya ce abin da yake nufi shine ba za a bar shugaba Putin ya ci gaba da nuna iko akan makwabtansa ko yankin ba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya miƙa ƙoƙon ga gwamnatocin ƙasashen yamma da su tallafa masa da jirage da tankokin yaƙi da makamai masu linzami domin ya kare ƙasarsa. A yayin wani jawabi da shugaban ya yi mai sosa rai, ya ce manyan makaman da ya kamata a kare 'yancin Turai da suna can a jibge sun yi ƙura. Mr. Zelensky ya yi ƙorafi kan cewa bindiga mai sarrafa kanta ba za ta iya kakkaɓo jirgin Rasha ba, haka kuma ya tambayi mambobin ƙungiyar NATO ko ba sa jin tsoron barazanar da Moscow ke yi. Jami'in diflomasiyyar tarayyar Turai da ke jagorantar tattaunawar farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya ta 2015 da aka yi da Iran ya ce ana dab da soma wata tattaunawar a Tehran, inda ya ce yana da yaƙinin cewa za a cimma matsaya. Eric Mora ya ce zai yi ƙoƙarin ganin an shawo kan duka matsalolin da ake da su a ƙasa. Ko a jiya Asabar sai da shugaban tsare-tsare na tarayyar Turai ce akwai yiwuwar cimma matsaya kan wannan batu cikin 'yan kwanakin nan. Ita ma gwamnatin Iran ta nuna alamun cimma matsaya duk da cewa tana so a cire mata takunkumai.
It's not clear whether other world powers will accept Tehran's demand to remove its revolutionary.
Wakilin BBC ya ce babu tabbaci ko manyan ƙasashen duniya za su amince da buƙatar Tehran ta cire sojojin juyin juya halin ƙasar daga jerin waɗanda Amurka ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce za su tsagaita wuta na kwana 3 inda za su dakatar da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Saudiya. Sun kuma ce za su daina kai hare-haren da suke kaiwa ta ƙasa a Yemen na kwanaki 3. Shugaban ofishin siyasa na 'yan tawayen Houthi, Mahdi Al-Mashat, ya bayyana wannan yunkurin a matsayin wani goron gayyata na ƙulla ƙawance.
ونؤكد استعدادنا لتحويل هذا الإعلان إلى التزام نهائي.
Shugaban kenan yake cewa a shirye muke mu mayar da wannan matakin da muka ɗauka a matsayin na dindindin matuƙar Saudiya za ta sanar da daina kai hare-hare ta sama da kuma sassauta dokokin da ta saka a tashoshin ruwa. Wannan na zuwa ne bayan harin da 'yan tawayen Houthun suka kai a ranar Juma'a a wasu sassa na Saudiya, ciki har da wani depo na mai a birnin Jidda. An gano na'urar da ke naɗar bayanai daga cikin sauran tarkacen jirgin ƙasar China da ya hatsari a ranar Litinin a kudancin ƙasar. Duka mutum 130 da ke cikin jirgin ne suka rasu bayan jirgin ya caki gefen wani tsauni a hanyar sata zuwa Guangzhou daga Kunming. Wannan ne hatsarin jirgi ko kuma wannan ne hatsarin jirgi sama, wato wannan ne hatsarin jirgin sama mafi muni da ya faru a China kusan shekara 30. A halin yanzu dai ƙwararru za su yi bincike kan na'urar naɗar bayanan domin gano musabbabin faruwar hatsarin. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, fadar White House ta shiriritar da magana da shugaba Biden ya yi da wasu ke kallo a matsayin saɓul da baka, inda ya ce ba za a bar shugaba Putin na Rasha ya ci gaba da mulki ba. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Shugaban na Amurka ya yi waɗannan kalamai ne da ake gani tamkar su da baka ne ko kuma katobara a lokacin da yake gabatar da jawabi kai tsaye ba da wata takarda ba a ƙarshen ziyararsa a Poland, inda yake karyata dalilan da shugaba Putin yake gabatarwa na yaƙin tare da ƙarfafa 'yan Ukraine gwiwa na cewa su dage har sai an yi nasara.
We will have a different future, a brighter future, rooted in democracy and principle.
Ya ce, za mu samu makoma ta daban, rayuwa mai kyau ta gaba, mai tushen dimokuraɗiyya da tsari da fata da haske da kamala da martaba da 'yanci da damammaki. Don Allah, wannan mutum ba zai ci gaba da zama a mulki ba.
For God's sake, this man cannot remain in power.
Sai dai kuma nan da nan ne wani jami'in fadar gwamnatin Amurka ya fassara kalaman da cewa shugaban ba yana nufin kawar da gwamnatin Putin ba ne, abin da yake nufi shine ba za a bar shugaba Putin ya ci gaba da nuna iko akan makwabtansa ko yankin ba, a cewar jami'in. A zafafan kalaman da ya gabatar a jawabin nasa na birnin Warsaw, Mr. Biden ya zargi Rasha da yunkurin yi wa dimokuraɗiyya ƙanshin mutuwa a Ukraine da kuma son yin haka a wani wurin ma. Shugaba Biden ya ce turjiyar da Ukraine ta yi akan yunkurin mamayen na Rasha wata gwagwarmaya ce ta tabbatar da 'yanci, yana mai gargaɗin ci gaba da faɗan har wani tsawon lokaci.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta zaɓi tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Abdullahi Adamu a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. An yi zaɓen ne a babban taron jam'iyyar wanda har yanzu ana can ana yi ba a kammala ba. Ibrahim Isa ya halarci wajen taron kuma ɗazu na tuntuɓe shi don jin yadda zaɓen ya kaya.
To kai ta wannan zaɓe da za a iya cewa ikirarin da jigajigan jam'iyyar suka yi ne ya tabbata. Saboda tuni dama suka ce maslaha za su yi, saboda ita ce za ta haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar. Kazalika ɗan takarar da aka yi ta tseguntawa cewa shine shugaban ƙasa, wato shugaba Muhammadu Buhari ke goyon baya kenan, wato Sanata Abdullahi Adamu, ya tabbata shi aka tabbatar akan ya ci wannan zaɓe, bayan waɗanda da suka shiga wannan takara duka sun tabbatar da janyewarsu da kuma amincewa. Har ma aka yi wani abin dariya lokacin da shugaban kwamitin zaɓe, wato gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar, ya yi wani tuntuɓan harshe lokacin da yake sanar da sunan nasa.
As the chairman of election committee, I declare the position of national chairman to Senator Abdullahi Adamu Aliero.
Abdullahi Adamu, kace Adamu Aliero.
Abdullahi Adamu. So let me do it again.
To Ibrahim, kamar na ji yana ambata Adamu Aliero, ya aka yi ne haka?
Kwarai kuwa, Adamu Aliero ya ambata, amma kaji wani yana gyara masa cewar fa Abdullahi Adamu ake magana. To nan ne fa shi ma.
To ya aka yi, ko shi kenan an fahimce shi?
A ina ko batun fahimta, ai ka san ana yi masa gyara bai tsaya wata wata ba, ya sake karatun nan take gyara sunan. Ka san irin wannan kuran yana da haɗari, wasa wasa sai ga ya zama wani dalili da za a tafka shari'a a kansa.
Na fahimta.
Haka ga gyaran da ya yi.
I, Mohammed Badaru Abubakar, the chairman of the election committee of this convention, I declare Senator Abdullahi Adamu as the winner for the position of the national chairman. Having satisfied all the legal provisions, he is returned elected.
To bayan mukamin shugaban jam'iyya fa, ko an yi zaɓe a sauran mukaman?
Kwarai kuwa, bayan mukamin shugaban jam'iyya na ƙasa, mafi yawan sauran mukaman maslaha aka yi. Amma fa an samu wasu da suka cije suka ce sai an yi zaɓe. Wato ba a samu fahimta ba, saboda kowane ɓangare ya ja sai da aka kai ga matakin zaɓe. Kada kuma fa ka manta, shugabannin zaɓen sun yi gargaɗin cewa duk wanda ya matsa aka yi zaɓe, to idan ya faɗi ba za a bayar masa da kuɗin da ya biya wajen sayan bom ba.
To menene wakilan ke cewa dangane da ita maslahar?
To kai ta da dama sun nuna sun gamsu, suna cewa maslahar za ta ƙara haɗa kan 'ya'yan jam'iyya. Ga abin da 'yar majalisar wakilai Honorable Aisha Dukku ke cewa.
A gaskiya mun gamsu da abin da aka yi, saboda hanyar da aka bi ma ita ce hanya mafi sauƙi a gare mu duka, sannan ita ce mafi sauƙi ga 'ya'yanmu, domin za su yi koyi da mu su ga abin da muka yi na sulhu, wanda shine mafi tsarin da aka fi so. Wato kowa ya aminta da abin da aka yi, kuma za a yi biyayya ga wayannan sabbin shugabanni insha Allah. Babu maganar rashin adalci, saboda an zauna ne an tattauna tsakanin shugabanni da 'yan takarkarinmu.
Honorable Aisha da kuke nan 'yan majalisar wakilai a Najeriya, to nan gaba a yau ne ake sa ran rantsar da sabbin shugabannin bayan an kammala zaɓen. To daga batun siyasa a Najeriya sai batun tattalin arziki Afirka, inda ƙwararru a ɓangaren makamashi Afirka suka nuna cewa ƙasashen nahiyar kamar Najeriya da Nijar da Algeria za su iya amfana da yanayin yaƙin da ke gudana tsakanin Rasha da Ukraine domin samun ƙarin kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ta ɓangaren makamashi. Muhammad Lawal Gaya, tsohon minista a Nijar kuma tsohon shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka masu arzikin man fetur wato APO, na ɗaya daga cikin masu wannan hasashe. Amma ya fara ne da batun rikicin na Ukraine da Rasha a yayin tattaunawa wasu da Abdu Halilu ta waya.
Lallai dai ga rikici da tsakanin Rasha da Ukraine, to ka amishi dibin rikici tsakanin ƙasa biyu. A yi dibi kamar rikici ne wanda abin da muke gudu ya yaɗu a duniya duka. Don saboda ya ɗauko tushe tun lokacin da katanga Berlin ta rugashe, lokacin da kuma duk ƙasashe na tarayyar Soviet suka wace. To tun lokacin nan Vladimir Putin da gwamnatin ƙasar Rasha sun shirya tsayin daka bisa ga makamashi da makamai, kan nan kuma shiri da suka yi bisa ga makamashi, wato man fetur da iskan gas da gawayi, sun dabaibaye ƙasashen Turai. To shi wannan takunkuma na tattalin arziki da suka kawo suka samu Rasha, shi yasa kuɗin makamashi ya yi sama. Ƙasashen Turai kin ba su iya yadda za su ce ba za su amfani da makamashi na Rasha ba. Dan in ka diba alal misali iskan gas, kishi 40% da ƙasashen Turai ke amfani da shi na iskan gas daga Rasha ake tsaye. Akwai wata ƙasa ya kai kishi 100%. Ƙasar Jamus ya kai kishi 55% gas da suke amfani da shi wani ke tawa da Rasha.
Ƙasashe kamar na Afirka akwai wata garabasa da za su iya ci amfanin wannan yaƙi ta ɓangaren makamashi?
In mun san ciwon ƙasashenmu, wato kuɗin mai yana ta ɓuɓɓaka, kuɗin gas yana ta hawa sama, kuɗin gawayi yana ta hawa sama. To mu kuma Allah ya sa ƙasashen Afirka muna da arziki mai ɗimbin yawa bisa ga irin wannan. Kaga yau da wata 2 an yarjejeniya tsakanin Najeriya da Niger da Algeria. To za a yi bututu ya taso daga Wari ƙasar Najeriya ya ratso Niger ya je Algeria kan na saida ma ƙasashen Turai gas. To inda mun san ciwon kanmu da abu ne wanda ya kamata yanzu mu gaggauta. Turai yanzu suna neman wace ƙasa za ta iya kama musu su saida musu iskan gas. Yau in aka ce ƙasashen uku namu ka zamna muka zo kuɗin da za mu azawa mu aza shi kuma kuɗin da yake na duniya ne, mu zo mu ce to ga kuɗin iskan gas, kan nan kuma su ƙasashen Turai tunda su ne ke da kuɗi yanzu sai a gaggautu.
Bayan wannan hasashe kan maganar gas, akwai ƙarin wata hanya wadda ƙasashen Afirka musamman Najeriya da Nijar za su amfani da wannan yanayi na yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine su samu wani abu na daban?
Bancin bututu, kuɗin man fetur kuɗin ya yi sama. Yau in ka diba ka ƙasashen Afirka akwai jiya suna da arzikin man fetur cikin ƙasar su. Tashi da yayi na yanzu ƙasashen Turai suna iya zuwa a zo a zamana a yi yarjejeniya da ƙasashen wanda saboda kuma da kamfanoni namu kamar Najeriya NNPC, nan Niger Sonidep, Algeria Sonatrach, a diba a gani abin da za a hiti ƙasashen mu ba abin da za a hiti ƙasashen Turai ba. Dan yanzu duk in ka ga yarjejeniya in an yi ta bisa haƙo man fetur ko haƙo iskan gas, ƙasashen Turai su ne ke cin amfanin abin bikin. Mu muna nan kawai dai mai zaɓi sai a bashi kawo, haka ne muke ciki. Amma yanzu dai ya kamata mu san ciwon kanmu, mu samu bisa ga farashin man fetur. In ya kasance muna isar da mu a can ƙasashe, a zo a zamana bisa teburi a diba a gani abin da za mu samu, abin da za su samu, babu wani zalunci.
Muhammad Lawan Gaya kenan, tsohon minista a Nijar kuma tsohon shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka masu arzikin man fetur. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com.